Abale, na yi murna. Muhammadu Abale, na yi murna na ganin ka a cikin garin Makka kusa da Ka'aba. Ina maka wasilci da kai da Nazifi Asnanic da Baban Hayatu, dukkan mu ji tsoron Allah. Da dama daga cikin mutane suna yanke hukunci ko wuta ne, kuma in ba ikon Allah ba sai ku riga wasu shiga aljanna, sai ku riga wasu shiga aljanna. Shi yasa wani malami yake cewa: wallahi law sahabal insanu Jibrila lam yukhlas al mar'u min qala wa min qila. Wallahi ko za ka yi abuta da mala'ika Jibril, ba za ka tsarkaka daga bakin mutane wani ya ce kaza, wani ya ce kaza ba. Qad qila lillahi aqwalan mujajjabatu. Allah da ya hake da wannan Ka'abar ma an gaya masa maganganu, sun ce da shi lahu wuldun wa sahibatu, Allah na da ɗa, Allah yana da mata. To wa ya rage kuma a duniya? To wallahi ku nufi Allah da al'amuran ku, musamman yanzu da kuka zo wannan aiki mai daraja na hajji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya salla a Ka'aba za a bashi lada. In kai sallah azhar za a baka ladan kai azhar 100,000. In kai jana'iza za a baka ladan jana'iza 100,000. In kai nafila za a baka ladan nafila 100,000. To babban darasin da nake so mu ɗauka gaba ɗayan mu akan garin Makka shine kaɗai garin da Allah ya yi alƙawarin ka yi niyyar saƙo ba kai saƙon ba sai an rubuta maka zunubi. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Duk wanda ya nufi wannan garin da ilhadi da zalunci, ba fa ka aikata ba, ka yi niyyar yi, to sai Allah ya maka azaba, azaba wacce take mai raɗaɗi. Allah ya sa hajjin mu ya zama mabrur wa sa'ayan mashkur wa zamban maghfur wa tijaratan lan tabur. Don Allah ku ƙara gyara alaƙar ku da Allah, a kyautata wa iyaye, a kyautata wa iyali, a zauna lafiya da kowa. Kuma dukkan wanda yake neman taimako, kuna da halin taimaka masa, ku taimake shi. Wallahi Allah ya sa wani ya zo neman taimako wurin ka ya fi alkhairi da kai ka je neman taimako wurin wani. Allah ya sa aljanna ce makoman mu.